Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke, kuma gare ka za mu koma wajib. Allah ya Ubangiji, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe a duk lokacin da ka buƙaci karɓar rayukanmu, ka yarda mu cika da imani. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya karɓi ran matashiya Nusaiba, wacce ta koma ga mahaliccinta bayan fama da 'yar gajeriyar rashin lafiya. Allah ka rahamshe ta, ka saka Aljannatul Firdaus ta zama makoma ga Nusaiba. Allah kai ne Allah, ka amsa mana don Sayyidina Rasulillahi. Ita dama duniya ba madawwama ba ce ba, dukkan wanda ya ɗauki duniya gidan zama, to tabbas babu wanda yake yaudaran kansa da kankin kansa, face wanda ya wanzar da wannan tunani kuma ya hau kai ya zauna. Duniya ba ta da tabbas, domin idan muka yi duba da magabata da suka gabata gabaninmu, za mu ga da yawansu tsufa da mutuwa sun riske su, kuma sun ɗauke su sun mai da su zuwa ga mahaliccinsu. Don haka idan muna da hankali, hakan sai ya zama izina gare mu na samun tabbaci a cikin zukatanmu, duniyan nan babu tabbas, mu ma wata rana zai zama ba mu a cikinsa. Don haka wani tanaji da wani shirye-shirye za mu yi wanda ko ba mu za a ringa tuna mu da wasu alkhairai da muka iya wanzarwa a lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ara mana 'yan damammaki da lokaci da rana da kuma lafiya? Me za a tuna mu da shi? Ya kamata mu caje kanmu da kanmu. Idan babu, to fa da zaran ka ji wannan bidiyo sai ka fara tun kafin taka mutuwar ta zo. Ka ji muna wallafa shi a kafafen sada zumunta domin nema maka rahamar Ubangiji a gurin 'yan uwa da abokan arziki na su taya ka addu'a. Wannan shine abin da ya kamata mai hankali ya zama ya kasance a ciki wajen nema wa kansa mafita da yin amfani da izinoni da suka bayyana a zahiri a matsayin ayoyi, domin an ce gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Abin da ya fi wancan ya taɓa wancan ya samu wancan, kai ma ba zai ƙyale ka ba. Tabbas kowa zai mutu, wannan alkawari ne na Allah Subhanahu wa ta'ala, domin ya ce dukkanin mai rai sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa, wato dai kullum nafsin za'iqatul maut. Allah ba dan mu ba, ba dan halinmu ba, idan wannan rana ta zo, Allah ya Ubangiji ka sakar mana harshenmu mu cika da kalmatu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah kar ka karɓi rayuwarmu har sai ka yarda da aikinmu, sai muna kan hanyar nan taka ta ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah kai ne Allah, malikul mulki, tutal mulki.